هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله؟
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Jama'a, ina mana barka da wannan lokacin. Wato jama'a, kullum abin da muke faɗa, rayuwanmu akwai matsala, lafiyanmu wallahi akwai matsala. Muna sake, muna mutuwa fa a banza, ana kashe mana lafiyanmu. Kullum muna faɗan magana, mutane suna ganin wasa, suna biyewa mutanen da ba su da ilimi, iya iliminsu kawai suke riƙe da shi. Yanzu akwai abin da na gani a ofis a gurguje, abin da nake, wani ya ji ina faɗan maganan genotype ɗin nan, cewa genotype ɗin nan yana sauka. Shi da kanshi ya tashi ya zo ya same ni, shi AA, matan shi AA, suka haifi yara, a ƙarshe suka samu SS. Aka dinga rigima har DNA aka yi, aka ce kuma yaran shi ne, yaron shi ne. So kaga ba matsalan da malamai za su naɗe hannu su dinga biye wa likitoci ana misleading ɗinsu ba ne. Wallahi abin ya fi ƙarfin haka. So muna kira mutane, kar ku yadda a zauna haka. Kuma matsala duk wani ɗin rashin lafiyanmu farko fa daga abincinmu ne da aka caccanja mana, da kuma yadda digestive system ɗinmu yake aiki, da kuma wato physical activities ɗinmu, lifestyle ɗinmu. Wa'innan abu uku wallahi idan baka yi securing ɗinsu ba, to fa maganan ka zauna lafiya fa babu shi. So at the same time wani ya zo muna magana da shi, yana da mata biyu, eh? Shi da ta haihu ta farko, matan shi da ya aure na farko ta haihu, yarinya na biyu ta fara malaria, zazzaɓi mai tsanani, ya je a duba genotype, aka duba aka ce shi AA ne, kuma babban asibiti. Aka tafi, aka tafi, ya zo ya sake aure. Matan da ya aura AS ne, tun da shi ya san shi AA ne dama, ta zo ta haifi sikila. Aka je aka koma, da ya je ya sake test kuma, inda ya yi test da duka aka ce wai ai wai shi AS ne, wai ai mistake ne aka yi na farko. To kaga duk abubuwan da muke faɗa gashi ne yana ta fitowa, mutane yana ta misleading ɗinsu. Shi yasa kullum mu ba za mu yi shiru ba. Duk malamanmu da suke ba mu magana cewa mu yi haƙuri kar mu dinga magana da mutanen da ba sa so mu yi magana, wallahi za mu ci gaba da magana har Allah ya kai ya sa abin ya da mutane su dawo hankalinsu. Ana frustrating mutane. Haihuwan sikila ba ƙaramin tashi hankali ba ne. So hana auren ba shi ne ba, ya za a yi a yi reversing, a gyara system ɗin. Shi yasa kullum muke claiming cewa muna resetting system ɗin ɗan adam. Yadda kuka ga in ka je sayan fenti na Dulux, za ka ga base ɗin ɗaya ne, in ka zaɓi kala ne za su yi updating ya maida maka shi kalan da kake so. To haka maganinmu yake. In mutum ya zo SS, in Allah ya yarda za a wayi gari ya canja. Akwai yadda ake yi kuma ana canja. Kuma AS, in ma ka sauko daga AN ka ne ka dawo AS, eh? Duk akwai yadda ake reversing ɗinka back. Kuma duk muna da mutanen, kuma muna da result. Kuma har yanzu idan akwai likitocin da suke musu, su gayyace ni, ni ina jira, saboda ba za mu bari a ita misleading ɗin mutane ba. So Allah ya taimake mu. Mutum ya ci abin da jikinsa yake so, ya yi abin da jikinsa yake so, ba abin da yake so ba, shi ne za ka samu lafiyanka. Don ƙarin bayani a 080 6773 9941 ko kuma 090 77 313 sai 443. Daga ƙarshe, maganinmu yana da wahala, ba wai muna yi ba ne don a zo wurinmu, amma muna yi ne don mu creating awareness, mutane su sani. Ina fatan Allah ya taimake mu, Allah kuma ya mana katangan ƙarfe da maƙiyanmu. Assalamu alaikum warahmatullahi.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.